Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team TV.
Follow them. Okay. Kai. Kai, gashi na zuwa. Gashi na zuwa.
Go ahead.
Shege. Wanda a ce a haɗa kai. An yi mana wannan da abin da muke ba muna ramawa da kanmu.
Ci da addini. Rayuwa yau ta rikice, za ci da addini. Rayuwa yau ta ruɗe, yana ci da addini. Lamarin ai ya canza, zai ci da addini. Komai in ka shuka, a dole ka girba abinka. Komai in ka aika, a dole ya dawo maka. Inda lamarin haka ne, dole ka shawo duka. A zai ci da addini, kuma ya ci da addini. Ya buru ɗin zamani, lamarin launi launi. Ci da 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 ci da
Baƙi ne.
ci da addini.
Baƙi?
Hajiya, ina ɗanki yake?
Lafiya?
Hajiya.
Na'am.
Lafiya ƙalau, ki kwantar da hankalinki. Ina ɗanki yake?
Me yayi?
Ba abin da yayi, kawai wasu 'yan tambayoyi zai je ya ansa a station ya dawo.
To da ni za a
Ba matsala, kar ki damu. Ki dai ƙoƙari ki turo shi.
To bari a kirawo shi.
Baba column.
Ci da addini.
Baba column.
Rayuwa yau ta rikice, za ci da addini.
Masu karɓar rubutun ne?
Rayuwa yau ta ruɗe.
Na'am?
Shi ne ku?
Kai, ka taro bala'i fa.
Allah ya raba mu da bala'i.
Nan America ne.
Nan China. Nan England. Nan Korea. Nan Nigeria. Nan kuma Burkina Faso. Saboda haka Nigerian Army headquarters dey here. Saboda haka za ka mutu.
Ku yi mashi bayani.
Lafiya?
Lafiya ƙalau, kawai wasu 'yan tambayoyi za ka ansa a station ka dawo.
To, yallaɓai, ina da bayani da zan yi, ya kamata in kirawo barista na.
Sergeant, arrest him!
Ina da magana.
Eh, ka yi magana.
To, ba shiga aikin ku zan yi baran kai daɗe. So tari wasu za su iya zuwa da kayan ma'aikata a yi sallama da mutum. A tafi da shi a killace shi, ba a san inda aka tafi da shi ba. Ya kamata a gaya min wani station ne kuma me nayi, waye yake karata, amma kawai an tafi da ni ai na shiga da bayan shi. In
Josiba, ka yi masa bayani.
Kwantar da hankalinka, complainer ɗin yana station.
san shirin da zan.
Shi complainer mai ƙaran naka. Waya in ma kai wasa yanzu nan za mu lalata ma kafa.
Move, my friend.
Move, my friend.
Ki koma, kar ki damu.
Ku ci sake sa.
Allahumma gafir li ayyina wa mayyitina wa kabirana wa sagirana wa zakarna wa unsana wa
Bigo, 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 bigo. I said bigo.
Saboda ko baki gane ba, yanzu dan Allah dan Annabi, sanda muka je kika yi wannan rawar, akwai wadda ma ta yi rawar irin taki? To kuma yanzu iya haka, dan Allah ina za mu je a ji kunya? Saboda haka abin da nake so da ke yanzu shine, su kansu ko sai da suka tsorata da ke, ba su san cewa kin iya rawa ba.
Allah!
Ina gaya miki. Kuma yanzu abin da nake so da ke, sai jibi idan za a fita wajen fatin nan, kin gane, zaki show, zaki nuna musu ƙwarai kuwa.
Allah.
So nake sai taro ya taro, taro ya haɗu, kawai sai ki shiga, kawai a fara sa miki disco, kawai ki fara taka rawa da kafa ɗaya. Kin ga sai su gigita. Na gode, sai na dawo.
Haka za a yi. Ha, ban gane ba. Kai fa kace idan muka dawo za ka dunkula ka bani duk abin da za ka bani. Ni ba haka muka yi da kai ba. Za ka yi min alheri ka ce, kuma ni ban gani ba, ya za a yi ka juya ka tafi?
Ke da Allah saurara, kar ki mai da ni ban san abin da nake ba mana. Ki ce wani in baki kuɗin ki, fili muka siyar ko gida?
Ko kuma wani kasuwanci muka je muka kulla, ko wani abin alheri aka je aka kulla har da cewa in baki kuɗin ki. Kina ganin ke kuɗin an baki halal kika ci?
Kar mu yi haka da kai. Ba ni da mutunci. Ban da mutunci ko kaɗan.
Ke bari in gaya miki, saurara. Nan kowa ya tabbatar da ƙofar gidanku ne ko? To ni zan iya yin terere in zuban miki da mutunci, dama ni nawa ya riga ya zube. Ko baki gane ba? Shikenan an tashi duk abin da za a yi ke za a faɗa. Ni namiji ne, duk abin da ne ado ne, in ji Hausawa suka ce. Ita kuma ya mace gobe fa gidan wani zaki je. Zaki haifa ya a ce a da lokaci kaza ai baba ki tai kaza, da lokaci kaza. Ni dama da an kwana biyu shikenan na shashe, ni namiji ne. Saboda haka bari in gaya miki, daidai nake da ke, na fi ki fitsara, na fi ki rashin kunya.
Ban da mutunci ko kaɗan. Ni ma yanzu na koya duk da kai ka koya min, amma na fi ka. Babu inda za ka tafi sai ka bani kuɗi na. Da dai na gani a lungu nake. Ko ka bani ko kuma yanzu in tara maka mutane a cikin anguwan nan. Mutuncin ka ya zube, ka gani kowa sai ya san dama ga abin da ake ciki.
Har kin sa gumi ya keto min ya yanke ni. Ai ban san haka kike ba. Duk ɗaukar da nake yi ke ban san haka kike ba. Ai tsokana ke nake. Dama so nake yi in ji ta bakin ki in ga ko da mun tafi wani wajen in za a ci mutunci da zaki iya tare min, ashe zaki iya. Eh, ba komai. In Allah ya kai mun an jima da yamma, duk yadda zan yi in yi buga buga in kawo miki hakkin ki zan kawo miki. Nagode.
Kai alƙawarin haka?
Insha Allah idan ban baki ba, duk inda kika ganni ki ci kwalata ki yayyaga min riga ta ki zuba min ruwan kwatami. Ki nuna min ke yar tasha ce ke. Ki yayyaga rigata.
A'a, ka ai ko ne yar tasha ce, ai kai ne uban gidana.
To shikenan ba.
Eh.
Na dangwala miki. Dama rayuwa haka take. In suka yi lakwa-lakwa sai a cuce ka. Kaga yanzu da ta nuna min ita mai haƙuri ce sai na zalunce ta. Duk inda zan nemo mu sai na nemo na bata.
Ya na ga an buga bulo ne haka ana ta haƙilo ana ta bashi ruwa. Ko ɗakuna za a ƙara min ne ni da yara mu zauna a yalwace?
Ban gane zan ƙara miki ɗaki ba, duk wannan yalwataccen ɗakin da na gina miki duk bai ishe ki ba. To ba wani ƙara miki ɗaki da zan yi, wannan bulo na buga shi ne da zumman zan ƙara aure.
Aure? Aure fa kace?
Eh, ba zan ɓoye miki ba.
Gaskiya ne, wa zai ce kakka yi? Alhamdulillahi. Allah ya kawo ta, Allah sanya alkhairi.
Amin wallahi, na ji daɗi ni ma da kika yi min wannan addu'ar.
Mu dai muna zaman jiranta. Ta zo ta zauna ta ga me ake a gidan kuma me ake ci.
Ban gane gara ta zo ta ci duk abin da muke ci, wahala muke ci ba daɗi ake ci ba. Ko dun ku ba a muku gwaninta, ba kwa gode wa Ubangiji.
Waye isa ya ce? Ai ban isa in faɗa ba. Ni dai ca ne Allah sanya alkhairi, Allah kuma ya kawo ta. Mu dai muna zaman jira, ta zo dai ta ga me ake yi. Idan za ta iya zama ta miƙe ƙafa.
To ta zo ta zauna cikin rufin asiri, insha Allah za a yi wannan auren ba gudu ba ja da ba. Kuma aure sai na yi, sanadan kawai ki ce ina ɓoyewa ki ce kin ji a makota na munafince ki, to gwara in gaya miki aure zan ƙara.
Na kuma gode, Allah ya kawo ta, ta zo ta zauna ta ci abin da za ta ci.
Amin, na Allah ne. Insha Allah ba za a ji kunya ba kuma babu gudu.